Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan group kokowa Maraɗi gida kenan. To ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda nake yi ma kaina, kuma taƙaita isar muku ta kotun ku da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku. Zan yi wata magana wadda zan yi dan Allah, wanda ta yi ma daɗi da wanda ba ta yi ma daɗi ba. Gaskiya mutanenmu na Maraɗi kun bani mamaki, kuma wanga abu da kuka nemo muna ba ci gaba ne gare ni ba, balle ni da yake ɗan wasa. Wallahi summa tallahi ni ban so haka ta faru ba. Na so ku nuna mana cewa mu duka da ni da Isaka, kamar yadda Doso ta ɗauke ni, ku ɗauki Isaka haka nan. Ku diba ku gani duk abun da ake yi, wallahi in na tai jihar Doso ba su taɓa nuna min cewa ina kokowa da Isaka ba, su nuna min. Yanzu haka in na tai Doso suna nuna min soyayya da ba a tunani. A ce kamar Isaka ya zo cikin garin Maraɗi an yi mai wulakanci, ni aka ma kenan. Domin Allah jama'a, dan Allah dan Annabi jama'a, haka da kuka yi ba ku kyautata min ba. Kuma ni wanga ba daraja ta kuka neman min ba. Domin ne kuka neman min ga jama'a? Kamar yanzu ku kun kai, amma ni za a ɗora ma saboda waye? Saboda ni an ka sani. Kenan in na yi to ban ce komai ba kenan, na nuna muku na ba ku goyon baya kenan. Jama'a mu yi ma kanmu adalci. Abin da ya kamata a yi, abin da za a cewa an haɗa kan mutum da haɗin kan ƙasa ne ake so. Ba abin da za a zuwa daga baya ba a yi ta haɓa mutane, haɓa mutane. Ya kamata a ce yadda muke samun tukuicin nan na ladabi da biyayyan da nake samu ma, ya isa a ce Maraɗi a gane da haka. Shekara nawa ina zuwa, ni ke zuwa in ci wannan firikin nan na ladabi da biyayya, kuma a ce cikin jiha ta an zo in kasa ci. Isaka wa tukuici aka sa Isaka ya ci shi na wannan duk shekara ne ke ci. Jama'a ku duba ku gani, in tai wata jiha in samo wannan tukuici, in zaka cikin jiha ta in rasa wannan. Haba jama'a, mu yi ma kanmu adalci, mu san me muke yi. Dan Allah dan Annabi a daina haka, bai da amfani. Kuma ina mai ba jama'a jihar Dosso duka haƙuri, duka ina ba kowa da kowa haƙuri, kuma ina ba Sarki Isaka haƙuri ga abin da ya faru. Dan Allah dan Annabi, dan soyayyar da ke tsakaninmu da mutuncin da ke tsakaninmu da zamantakewar mu da muka yi, da tallafa min da yake yi da tallafa min da nake yi, muna gane ma juna, muna ƙoƙarin mu ga mun ciwo kan masoyanmu gaba ɗaya. Yayi haƙuri da abin da ya faru da shi, ina mai baya haƙuri ni Ayuba Wasa. Kuma jama'a, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, wanda nan ma ba daidai ba a cikin maganar gada na yayi haƙuri. Ina mai ba da haƙuri, amma ci gaban mu guda ne. Ku neman min mutunci ga jama'a namu na Nijar gaba ɗaya, shine zai nuna min da cewa yadda nake son jiha ta Maraɗi, ita ma Maraɗi haka take riƙe da ni. Kenan in ka so ni ga baki, baka so ni da in na haita a darajanta ni ba, ka yi gaban za kenan. San baki ba shi ba ne. Ka neman mun mutunci ga duk inda na tafi. Ni mutum ne wanda Allah ya ma mutuncin jama'a, ya ma daraja, da duk inda na zo ga wuri har ba a so in bar wurin nan. To in ya zama yanzu a ce ta dalili na jiha ta tana yin abin da bai kamata ba, jama'a, dan Allah dan Annabi mu kan mu adalci. Mu kan mu adalci. Mu ƴan kokowa muna da wani abu. Mu duk ko kulli da kulli ka gama muna yi cikin hili, wallahi in mun koma uwan mu ɗaya uban mu ɗaya kan mu guda. Ka gani? Kadiba ni da Isaka mun yi kokowa na kada shi. Mu yi waya, mun kai waya da shi, ya ce min abokina na tai, na ce kai wane ka tai baka ce min ka tai ba, ce wallahi in yi haƙuri. Ce mai babu komai, ce har ya kai ƙwarin, ce to Ubangiji Allah ya sabke kula ya. Abun ya mai zahi amma bai furta baki ya faɗa mai, ya ce min kaji kaji ba. Saboda me? Saboda mutuncin da ke tsakanin ba mu so a ce muna so mu ci gaba da abun mu. Wallahi yanzu haka in ina son abu, na ce mai Isaka in ina so, in dai ya yi ƙaranci sai ya mini shi, in ina so garan, in na yi ƙaranci ina yi mai. To haka ma Zakiru muke da shi. Ban da matsala ko guda da kowa, ni a ƴan kokowa wallahi ban da abokin gaba. In ka kada na san da sanin, in dai ba Kwana mai ƙare ba ko kai kan mutu ni na mutu, wata rana inda yarda Allah, Allah sai ya ba nasara kanka na rama abin da kaman. To shine ko kuwa ita dama ka kada a kada ka ne. Babu dan kokon da ba a kada, ko gaba gabas ne mutum ya kakari ana kada shi. Dan Allah dan annabi mutane, mu yi la'akari da abin da yake gaban mu. Mu dan mu ƙasan mu mutunci, mu mutunta juna tsakanin mu, mu darajanta juna tsakanin mu, mu haɗa kamar mu zan tsintsiya kamar madar minki ɗaya. Manyan mu na ƙoƙarin kan su ga sun haɗa ƙasa, sun haɗa kan ƙasa. Mu muna ƙoƙarin mu da ke ƙasa gare su muna ƙoƙarin watsa, ba shi ba ne. Mu taru mu ba su goyon baya, mu ba su ƙarfin gwiwa na su yi ƙoƙari su ciwo kan ƙasanmu ta daidai kamar yadda sauran ƙasashe suke. Dan Allah dan annabin jama'a, mu yi ma kanmu daraja, da Allah mu mutunta juna. Yadda nake shiga jihohi ina neman ma jihata mutuncinta, ya kamata a ce ni ma ku neman min mutunci ga jama'a sauran jihohi. Allah ya ba ni daraja ga idanun mutane, ina da mutunci ga idanun mutane, amma ku 'yan jihata kuna so ku watsar da min wannan mutuncin da nake da shi. Ina ce ina neman nasara kan jihata, ni ho kan jiha ai aka ce Maraɗi, wallahi sun matallahi kan in gani na faranta ma 'yan jiha tare, wallahi ban ƙi rasa raina ba. Na rantse da Allah ni ba kuɗi ke gabana ba na in gani. Ni wallahi yanzu a zaman da ake kan a ce in ciwo nasara in kama jiha ta ban samu kuɗi ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ka ji so uku ne ma, wallahi sun matallahi sai na je na in samu nasara na in kawo. To yanzu Cote d'Ivoire na tai wajen kokuwan nan, na je na yo kokuwan nan na dawo, na rantse da Allah da ni sassallaman mutane tsakanin malamai na da mawane ne, na rantse da Allah na sabko gida ban sabkar jikka 100 ba. Wa ya taba ji na furta baki na ce ma wani wani abu? Tsakani da Allah jama'a, mu yi mu kanmu adalci, mu neman mu junan mu mutunci ga idanun jama'a. Yanzu ka gani abu kala yana wasa wasa abu ya kai ga manya, bai ba, bai ba. Mu yi ladabta kanmu. Ni abin nake so a ce yadda nake ƙoƙari in gani na neman ma jihar mu daraja da kowa, ya kamata a ce ku bani goyon baya, mu yi ƙoƙari mu gani, to sannan ne za mu yin abin alfahari ga cikin jihar mu ta Maraɗi. Amma an motsa an ce 'yan Maraɗi sun yi ma Isaka haka nan. Eh, in wa aka ce 'yan Maraɗi, in mutum guda ya duka Maraɗi za a ce, wallahi abun bai daɗi ba. Wallahi mutum guda ya yi cewa za a yi Maraɗi. To wallahi ni ban ji daɗin haka ba. Isaka abokina ne, muna mutunci da ba kwa tunani. Zakiru abokina ne, muna mutunci da ba kwa tunani. Wallahi wallahi muna mutunci tsakaninmu. Allah Allah kai in kace ka shiga tsakaninmu wallahi ka yi gabansa. Ku bar ganin mu haka nan, ku ne sifota kuke abunku can daban, amma mu wallahi muna kallon ku ne. Duk abin da kuke mu tsakaninmu ba mai matsala ba ce, tunda ni wallahi sun matallahi dukansu daga Zakiru ha Isaka babu wanda ban iya tiya gidan shi. Wallahi in na ta duk da zan taya Cote d'Ivoire, wallahi sai na biya gidan su Isaka. Akwai lokacin da nake zuwa bana da kuɗin mota isasshe mai isa ta, na rantse da Allah akwai shekarar da na ɗauki yara daga nan ne, yara na taya su su huɗu, akwai Jamilu bakwai, akwai Soja, akwai Ayuba ƙanina, akwai ni. Abun da na zo da shi bakin bodan Malanville jikka 200 na zo da ita, kuma jikkan nan 200 na rantse da Allah ba ta wuce gane da ni. Isa ka ɗaukan muna mota jikka 100 ya biya ta da hannun shi tun daga Malanville har cikin Ghana. To kuma mutumin ga ya zo a ce cikin jiha ta ne an kame wannan abu, yau shi ne wannan abun zai yi min daɗi? Kamin in ma Isaka mutunci ɗaya ya mun 100. Ko kuwa sana'a ce ta wanda dole dole ne sai an yi. Yanzu ba a isa a ce an zo an aje ma Zakir lada na je na ɗauke ta ba, ko kuwa an aje ma Isaka, ko ni an aje ma Isaka ya zo ya ɗauka, ko Zakir ya zo ya ɗauki ladata. A'a, mu wallahi ba mu wannan. Amma ita takarda cilas ce, kuma dole mu yi tun da ƙasa ce ta sa, kuma sana'a mu ce, dole sai mun yi. Jama'a ku gane da haka. Ina so masu fahimta su gane magana da nake muku ne, ba wanda ba su fahimta ba. Dan Allah mu gane mu juna.
Mu haɗa kanmu, in ma ɗan Tawa ne kai, in ma ɗan Dosu ne kai, in ma ɗan Maradi ne kai, in ma ɗan Zandar ne kai, in ma ɗan Agadas ne kai, ɗan Tillabéri, ɗan Difa, ta Allah mu taru mu ba junanmu magana. Mu haɗa kan ƙasarmu dan Allah dan Annabi. Wasan kokowa ita ce babban wasan da ke cikin Nijar, wadda ita ce ƙasa take fuska-fuska samanta. Kinan me ya kamata? Dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu dan Allah, mu yi wasan mu ta kokowa, mu ƙara mu wasan mu daraja, ba mu rage mata daraja ba. Manya an suka ji labarin tashin tashi nan ga sai ma su rage mu abin ƙarfi. To ita kuma wasan kokowa abu ce tun kamun a haihima iyayenmu, ko za mu cewa koko kamun mu mu zo duniya. Dan Allah dan Annabi mutane a gane mu juna da Allah. Ku supporter, mu in muka ce kuma hallewa mu biye muku za mu yi, to mu ne za mu ƙara watsar da abun. Amma in muna gane ma juna, mu 'yan kokowa bai kamata ma a ce muna biye ma abin da supporter ke yi ba. Ɗan kokowa wanda ke biye supporter abin da supporter ya ce, wallahi sallahi bai san abin da shike ba, wallahi bai san abin da yake ba. To dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na bai ba ku haƙuri. Dan Allah ku yi abin da za mu haɗa kan ƙasanmu, ba mu yi abin da za mu watsa kan ƙasanmu ba. Da Allah, Isaka abokina ne. Isaka ya riga ni kokuwa. Isaka gaba da kai gaba gare ni yake. Bara na zo kokuwa ko kai mun in fara kokuwa, kamun ma in fara kokuwa, Isaka ya ci takobi biyu kamun ma in fara kokuwa. Kenan ko ka san duk abin da na yi gabana yake. Duk yadda aka yi gabana yake. Ba dan Allah ya ba ni nasara biyu kan shi ba. Nawa Isaka, nawa nasara nawa Allah ya ba shi kaina. To amma mu ba mu ɗauki wannan wani abu ba. Wallahi ba mu ɗauka ba. Tunda in muka yi kokuwa da Isaka ya kada ni, akwai wuya ba mu haɗu wannan lokacin ba, ko ni kada shi. Shekaran da muka yi kokuwan takobi final kin mu ta farko a Yamai, hotel guda muka je muka zauna da shi saboda jama'a. Muka je muna hira da junanmu. Airtel ma haka nan. To wai sani? Kenan dan Allah jama'a ku gane abin da ake ne. Wanga wani abu ne ɓoyayye, sirrin mu ne na fallasa namu na 'yan kokowa wanda wani bai san da shi ba. Mu muna gane ma juna, dan muna kada juna ba shine wani abu. Mu mu ɗauki wannan wani abu ba, wasa ne muka ɗauke. Tunda ai sunanta wasa. Yawwa, godiya nake jama'a. Masu gane su gane, wanda ba su gane ba kuma Ubangiji Allah ya ƙara musu haƙuri.